Assalamu alaikum. Wato jama'a, ta'addancin nan share in shi ake yi daga wanga yankin zuwa wanga yankin. Insha Allah wannan ta'addancin mu ma Allah zai share in shi daga wajen mu, ya share mu shi. Mu ba za mu ce ma Allah ga inda muke so a kai ba, amma dai Allah ya share mu shi daga yankin mu na Afirka, a maida shi can wani wuri ko kuma a karar da shi. Wato jama'a, tun daga 2001, 2001, lokacin da aka kai wannan harin a America, Pentagon. Pentagon, wanda bai san Pentagon ba, wannan babban minister ko kuma babban ma'aikata a cikin America wadda take da babban ma'aikata da ake ji da ita ta leƙen asiri, wadda ma'aikata ce wadda duka duniya America ita ce take ji da ita, ita ce kusan ke riƙe da duniya, tana jujjuya duniya. Wannan ma'aikata kowa ya haɗa, musamman 'yan leƙen asiri, nan ne suke, nan ne. Tun daga lokacin 2001 da aka kai wannan harin, suka yi rantsuwa da Europe da America, suka ce wannan ta'addancin zai ƙare daga yankinsu, sai sun ƙara da ta'addanci a duniya ma, suka ce sai dai a maida shi wani waje. To wace duniya kenan za a maida shi? Wace duniya? Ba wata duniya. Suka yi iyayen da suka yi, suka ƙarar da wannan ta'addancin daga wajensu. Yau shekaru 25 kenan da aka kai wannan hari. Shin amma ta'addanci ya ƙare a duniya? Ya ƙare? Daga yankin Asiya suka ce ya je America Latiniya, ya shiga Europe, daga Europe su sun share su, sun yi share in shi, yanzu ya zo wajen mu. Don haka wannan tenuwa mu ce wannan, mu ma daɗa sai mun yi tsaye da ka, sai mun dage, sai shugabanni sun san abin da suke yi, sai sun tashi tsaye. In har America da Europeans sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen share 'yan ta'addanci ko kuma ƙarar da shi cikin shekaru 25, sai da aka yi shekaru 20 sannan aka kawo ƙarshen abu, aka yi maida shi wani yanki. To mu shekaru nawa za mu yi kayan mu ƙarar da ta'addanci? Shekaru nawa za mu yi kayan mu share in shi wani waje ya tafi ya bar mu? Da ikon Allah, da roƙon Allah, da addu'o'in malamai za mu yi ta yi. Allah, mu ka yanke wa'annan shekarun da su suka yi. Mu ya Allah ka yanke kamar da su kwanakai, mu ya Allah ya taya bar mu. Dan haka wannan abu ne mai matuƙar girma, mai matuƙar rudarwa. Ta'addanci, suka ce ta'addanci su share in shi ne za su dinga yi, sai dai a ɗauke shi daga wanga yankin a maida shi wanga yankin. Masu promoting in shi, masu goyon bayan ta'addanci, masu kama mai, sai dai a ɗauke ta'addanci daga wanga yankin a maida shi wanga yankin. Yana Asiya, yankin Gulf aka ɗauke, aka shiga Europe, America Latiniya, yanzu an yi share in shi dawo Afirka. Musamman ana son a aje shi headquarter, a mai headquarter a Amurka, san ake a bar shi ya zamna. Ana ta mai ƙoƙari, biro biro, office office, ana ta mai a Afirka. To wannan abu ne wanda insha Allah zai zo ƙarshe, ba abin da yake ba zai ƙare ba sai iko Allah. Da haka shugabanni su sani, da mu 'yan ƙasa mu sani, wannan sharin in bala'in da aka yi, wallahi sai mun yi da gasken gaske, sai an yi kamar ana yi, mu iya mu yi sharin in shi yayin waje. Mu ba musamman wanda za mu share ba. Yau mu yanzu Afirka an riga an yi mu share in shi, mu wa za mu share? Dan Allah, wa za mu partager shi? Wa za mu partager shi? Partager shi ne ake yi ya tafi, in yi tafi ya tafi bar mu kenan. Ya ne za a yi mu wa za mu partager shi? Dan haka wannan matsala matsala ce mai ƙarfi, matsala ce babba. Kawo ƙarshen ta'addanci yana da matuƙar wahala wallahi, sai ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da kuma revolution. Dole ne sai an aje siyasa, dole a kowa ya aje siyasa, ya ɗauko zuciyar revolution ya sa cikin zuciyar shi. Dole kowa sai ya koma revolution. Sannan dole mu yarda, wallahi sai dole an je an tono arziki, dole sai an nemo kuɗi, dole ne duk inda za a nemo kuɗi sai an je an nemo su. Dole kaso 50 cikin 100 kuɗi su ne ake sawa wajen share yan ta'addanci ko kuma partagin shi ko kuma supprimer shi. Idan ana so a ƙarar da ta'addanci, kaso 50 cikin 100 na magungunan shi, kaso 50 cikin 100 kuɗi ne ake sawa. Ba makamai ne ake sayi ba, kuɗi ne za a sawa a ba mutane, a sa su cikin ƙasa, a yin best nasu, a buɗe kamfaninnika, a sai likita, a buɗe likitoci, a kawo ci gaba, a kawo tsare-tsare. Kaso 50 cikin 100. Kaso 50 kuma kuɗin shine za a je a sai bindigogi da makamai da sojoji da waye a ɗauka, sannan ana so a ƙarar da ta'addanci. Da haka wannan aiki ne mai cin kuɗi, aiki ne wanda zai laƙume shi gwamman shekaru, gwamman shekaru. Idan aka ce gwamman shekaru, kamar ka ce shekaru 10, 20, 30. Shugabanni sai sun yi tsaye. Wannan abu, Ubangiji ya Allah ya kawo mu ƙarshen shi. In muna cikin masu rai mu gani, idan ba mu cikin masu rai kun ce mun ba ku labari. In dai har America da Europe za su yi shekaru 20 kayan su yi sharin in ta'addanci ya hita daga wajensu ko su yi déplacement shi, aka yi déplacement shi daga Europe da America, aka yi shekaru 20, diba ƙarfin tattalin arziki irin na America da Europe.
Ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin makamai da economies nasu, sannan suka samu ta'addanci ya hita. Su bari ya zauna ba shekaru 20 kayan su kawo abu, sannan suka yi maganin matsalai. Mu shekaru nawa zami? Ya kamata kowa ya je ba kanshi tunani, ya shawara ga shekaru nawa zamu kayan mu kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Shekaru nawa zamu kamin mu déplacer shi, ya yi déplacer ya tayya bar mu? Shekaru nawa za a yi? Ana ƙoƙarin a gina mai headquarter, ana ƙoƙarin a gina mai biro biro, ana ƙoƙarin a gina mai mazauni, a gina mai gari gari, ɗaki ɗaki, har ma an gina mai wasu ofis ofis, wasu garuruwa, wasu ƙasashe. Dan haka ba abu ba ne wanda wai zai ƙare yau gobe jibi gata. Wallahi Afirka sai mutane sun yi tsaye daga shekaru 15, 20, 30. Wallahi in ba hankali ba sai ai wannan. Daga Boko Haram zuwa yau shekara nawa? Kowa ya je maka su tunani shekaru nawa za a yi kayan a ƙarar da wannan abu. Ubangiji muke roƙo, ya Allah ya kawo mu sauƙi cikin al'amarin. Dole ne shugabanni su sani, in dai har America ta yi shekara 20 da Europeans sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, shekaru 20 kafin su kawo ƙarshen wannan bala'in da masifa, mu shekaru nawa zami? Shekaru nawa zami? Mutane ne mu ma, kuma mutane ne masu aiki irin namu, mu ma irin yadda suka yi aiki. Aikin da suka yi, su suna da kuɗi, suna da ilimi, suna da makamai. Mu ko ba mu da kuɗin, sai dai ilimi da addu'a da ke gare mu. To shekaru nawa zami? Kowa ya je ya tunani ya ga shekara nawa za a yi.
Yanzu ku duba nan ƙasar mu tsallake Nijar, ƙasar mu nan tsallake Nijar. Shugaban ƙasar da ai yanzu wanda yake mulki Cani, yadda yake ba da tsaro, wallahi ɗan ta'adda duk yadda ka shiga ƙasar Nijar, wallahi baka da wurin zama. Baka da wurin zama. Sannan Cani ya ba da umarnin cewa in an ka kama ɓarawo, wala mai satan waya, wala mai satan mashin, wala ɗan kidnapping, kowane wanda kasance ɓarawo na, a halbe shi. A halbe shi. To balantana nan ƙasa Najeriya. Shi yasa dole a ce da sawa hannu shugabannin ƙasa, ƙasa ka lalacewa. Sannan kuma yanzu gashi sannu sannu addu'o'in da ake yi, asirin su ya fara fita dalla dalla, sannu sannu, bi iznillahi. Tunda mun ka riga mun ka ce Allah, to bi iznillahi Allah ya riga ya ansa. Addu'a ba ta faɗuwa banza, addu'a ba ta faɗuwa banza. Wallahi rayuwar nan dai Allah ya sawwaka kowa, bale masu kuɗin ga iyakacin su ɗiyansu matansu, ɗiyansu matansu. Babu mai diban koken talaka, babu mai tunanin ya talaka yake ciki, wani hali talaka yake ciki, ba a wannan tunani. Tunda su suna samu kullum tukunyar gidansu a ɗore, suna cin abinci cikin su a jike, babu abin da dame su da talaka, babu abin da ya dame su a talaka. Saboda ko da wani lokaci ɗiyansu suna ƙasar Turawa, suna can Turai suna karatu. An bar mu mu talakawan nan da wahala, an haɗa mu kuma ba a bar mu da baƙin ciki abin da suke tusa mana ba na rashin taimaka ma talaka ya ci gaba. Sun dawo mana kuma harkar rashin tsaro, ana bin ka da gudu, ana halbin ka kamar irin ana me yake da suna kura na bin kare neman abin da za ta ci. Ina mahari, ina dalili? Fi sabilillahi, Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa al'ummar Nijar, da fatan kowa ya tashi lafiya, ina muku kowa fatan alkhairi. Yau muna 20 ga watan Juni 2026. Za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar, ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke babban birnin Niamey na jamhuriyar Nijar ya fito ya nuna alhinin shi da rashin jin daɗin shi akan harin da aka kawo na hilin jirgi na Diori Hamani a babban birnin Niamey, inda shugaban ofishin jakadancin ƙasar ta Amurka ta ce wallahi ba dan zakakiran sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar ba masu albarka da suka yi ruwa suka yi tsaki suka daƙile wannan hari na ta'addanci, da ba a sama kuma babban birnin Niamey ba. Inda ita da kanta ta fito ta zargi shugaban ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Faransa cewa da Emmanuel Macron, ta ce Emmanuel Macron yana da hannu a cikin hararen da aka kai na hilin jirgi na Diori Hamani. Wato gwamnatin ƙasar Faransa a ƙarƙashin jagoranci Emmanuel Macron ta fito ta musanta hakan. Ubangiji Allah ya samu dace. Amin. Haka zalika gwamnatin ƙasar Libya a ƙarƙashin jagorancin shugaban riƙon ƙwarya, wato cewa da Dabeba, sun yi Allah wadai ga wannan hari da aka kai na hilin jirgi na Diori Hamani a babban birnin Niamey. Wato shugaban ƙasar Algeria cewa da Abdulmajid Tebboune ya kira mai girma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ta wayar talfo, inda suka tattauna akan batutuwan da suka shafi hare-haren da ake kaiwa a cikin birnin na Niamey, inda ya yi tar da Allah wadai ga wannan mataki da ƙasar Faransa take ɗauko sojojin haya take turo su a cikin ƙasashen IAS domin tadda zaune tsaye a cikin ƙasashen na yankin Sahel.
Ubangiji Allah sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri gabaki ɗaya. Ƙasashe da dama sun hito sun nuna alhininsu da rashin jin daɗin su da tir da Allah wadai ga wannan hali da aka kai na ranar 18 ga watan Juni 2026 a babban birnin Niamey. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah kare ƙasar mu, Allah ɗaukaka sojojin mu, amin.